Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Salihu Abubakar Inkiya Mai Suburbuɗa, shugaban kamfanin Algaita. A ranar 2 ga watan Disamba na shekarar da ta gabata, akwai sanarwa da muka fitar, kana mun fitar da bidiyo wanda yake nuna cewa mun kafa wata gidauniya wacce a ƙarƙashinta za mu fassara wani fim na addinin Musulunci mai suna Al-Risala, wanda muka buƙaci masoya wannan kamfani da ayyukan wannan kamfani su ba da wato gudunmawa zuwa wannan gidauniya domin mu fassara wannan shiri, domin muna so ne mu gagarumin aiki a wannan fassara da sauransu. To, da yawa daga cikinku sun ba da gudunmawa daidai ƙarfi, kuma muna jinjina a gare su, muna godiya a gare su. Wannan gidauniya an buɗe ta, za ta gudana na tsawon wata guda, wato ma'ana zuwa 3 ga watan Janairu kenan na shekarar 2022. To, mun dai ƙara tsayin lokacin har izuwa ƙarin wata ɗaya izuwa 3 ga watan Fabrairu 2022, wanda ya daidai da wato jiya kenan. To, a halin yanzu dai wannan gidauniya mun rufe ta, kuma muna so ne mu fito mu ba da ba'asi dangane da kuɗaɗen da aka tara tare da zayyano jerin sunayen waɗanda suka ba da gudunmawa, ba don wani abu saboda komai yana da kyau a yi shi a bayyane yadda za a guje wa zargi da dai makamantansu. Bayan haka kuma za mu ba da bayani akan mecece matsaya, ta yadda kowa dai zai san inda aka kwana dangane da wannan al'amari. Tunda an san hawan abin, to ya kamata kuma a san sakkowan al'amarin. To, da fari dai akwai wato jawabai da muka samu na banki wanda yake ɗauke da duka wato jerin kuɗaɗen da aka turo da sunayen waɗanda suka turo. Kuma saboda dai komai muna so mu bi shi daki-daki, za a yi haƙuri saboda za mu bi abin daki-daki ne, kowa za a faɗi sunan shi da adadin abin da ya bayar, ta yadda duk waɗanda suka ba da wannan gudunmawa za su samu dama da za su kalli wannan bidiyo su saurara, ta yadda koma dai mutum ya san ya ba da gudunmawa bai ji sunan shi ba, to yana iya fitowa fili ya ce ga zance ga magana. In kuma muka ba da gaba ɗaya bayani kuma ya zama na babu wanda ya ci wani abu, to ya tabbata babu wata tantama ce kenan, bayanan da muka bayar haka suke, babu ƙari babu ragi. To, da fari dai ga Abdullahi Auduwa ya turo 1,000, sannan akwai Abdulmalik Ahmad Abdullahi ya turo 1,000, Haruna Rabi'u Muhammadai ya turo 1,000, Yahaya Aminu Umar ya turo 1,000, Yusuf Adam ya turo 2,000, sannan Ahmad Bello ya turo 1,000, Bello Adam ya turo 1,000, Muhammad Ibrahim Muhammad ya turo 1,000, sannan Isa Abdullahi Isa ya turo 5,000, Bello Umar ya turo 1,000, Abdulhamid Yusuf Abdulhamid ya turo 1,000, Nuhu Usman ya turo 1,000, Ahmad Muhammad Ba ya turo 1,000, Usman Sani Musa ya turo 500, Jibrin Yakubu ya turo 1,000, sai kuma Jibram Abubakar ya turo 1,000, Baba Umar ya turo 200, Idris Aliyu Lokoja ya turo 1,000, Musa Umar ya turo 5,000, Ali Muhammad ya turo 1,000, Muhammad Muktar Muhammad ya turo 1,000, to wannan, to ga dai sunan dai gaskiya bai fito ba, ina ga Bam Islet Ventures, gashi nan dai Bam Islet Ventures. To ban dai san, amma dai abin da yake a rubuce kenan kamar yadda kuke gani, ya turo 2,000. Sannan kuma Habu Mazaje Itas ya turo 1,000. Sannan sai Mahmud Shu'aib ya turo 1,000. Sannan kuma magani wannan dai babu, kaman babu suna.
Lambobi ne kawai, ba suna. To shi ma dai ya turo 1,000. Akwai Rabi'u Buhari ya turo 1,000. Akwai Zayyanu Malami Bawa ya turo 1,000. Ibrahim Umar Alfa ya turo 1,000. Idris Aminu ya turo 1,000. Abdulkadir Hamisu ya turo 1,000. Sharani Musukwani ne ko Musukwani Ali ya turo 500. Ahmad Abdullahi ya turo 500. Umar Isa ya turo 1,000. Usman Awal Haruna ya turo 1,000. Abbati Muhammad ya turo 200. Abdulrashid Salisu Mairali ya turo 1,000. Isyaku Muhammad ya turo 1,000. Idris Halil ya turo 500. Samin Abubakar ya turo 1,000. Ahmad Murtala Tijjani ya turo 2,000. Abubakar Abubakar ya turo 200. Samila ne ko Sama'ila? Nafi'u ya turo 400. To, Ali Umar ya turo 1,000. Muhammad Yusuf Aisara ne ko Aisara ya turo 1,000. Sani Mustapha ya turo 1,000. Kabir Mu'azu ya turo 1,000. Inuwa Waya Muhammad ya turo 1,000. Abdullahi Muhammad ya turo 1,000. Shu'aibu Nasir ya turo 1,000. Sa'id Nazifi Ashir ya turo ₦100. Husaini Aliyuddin ya turo 100. Mudassir Abdulrahman ya turo 1,000. Wannan babu suna, lambobi ne ga sunan ba suna, 500. To wannan dai ba masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam aka rubuta, ya turo 1,000. Sannan Aliyu Iliyasu ya turo 1,000. Muhammad Abdullahi ya turo 500. Dalhat Tanimu Idris ya turo 1,000. Safiyanu Muhammad ya turo 1,000. Muktar Mahmud ya turo 1,000. Adamu Abdullahi ya turo 1,000. Sani Abdulbasit ya turo 5,000. Musa Nura ya turo 1,000. Wannan to gashi nan dai shi ma babu suna, amma dai kaman wanda aka turo mai POS ɗin sunansa Yaya Gese ne ko Yaya Gese ne. To gashi nan dai an turo 1,000. Sannan Haruna Muhammad ya turo 1,000. Aliyu Abubakar ya turo ₦100. Ahmad Sha'aibu ya turo 1,000. Usman Aminu ya turo 1,000. Salihu Muhammad Bello ya turo 1,000. Yahaya Suleiman ya turo 1,000. Zuwaira Garba ta turo 1,000. Sai to Usman Aminu ya turo 500. Usman Sa'ad ya turo 1,000. Nasir Muktar ya turo 1,000. To wannan iya su ne waɗanda suka turo kuɗaɗe. Gaba ɗaya kuɗaɗen da aka turo a wannan gidauniya ga su nan, ₦72,800. Sannan waɗanda suka turo, adadin mutanen da suka turo wato wannan gudunmawa zuwa wannan gidauniya mutum 73 ne gaba ɗaya. A duka masoyan Algaita mutum 73 ne suka ba da gudunmawa zuwa wannan gidauniya, wanda an samu wato jimillar ₦72,800. Za mu yi bayani akan menene makomar wannan gidauniya da kuma wannan shiri da aka tsara tun farko. To abin da yake akwai, kamar yadda muka yi bayani a wancan ɗauka ta gabatar da wannan gidauniya da kuma neman masoya su ba da gudunmawarsu, yadda lamarin yake shine hasashenmu shine za mu samu mutum 10,000 daga cikin ɗimbin masoyan wannan kamfani, aƙalla kowannensu ya ba da gudunmawar ₦1,000. Duk da ba wai an ƙayyade an ce dole sai 1,000 ba, ƙasa da haka ma falillahi alhamd, tunda abu ne wanda aka ce na gudunmawa ake so a bayar domin wani aiki da ake so a yi.
To, amma yanzu yadda yake kusan a cikin mutum 10,000, mutum 73, hasashen da muka yi na mutum 10,000, tun da masoyanmu dai suna da yawan gaske in aka duba kamar su a YouTube, a Facebook, a Instagram, duka an je an sassa waɗannan abubuwa. Wasu ma sun ɗauki wannan ɗauka ɗin sun sassa a WhatsApp ɗinsu da sauransu dai haka. Duk sun sassa. To amma dai a duka wannan adadin mutum 73 ne suka yi namijin ƙoƙari suka tuturo gudunmawa domin wannan aiki. To muna musu dai godiya da fari, muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi, mun gode, mun gode, mun jinjina muku kuma muna matuƙar alfahari da ku. Kuma kun cika cikakkun masoya da kuma wanda suke goyon bayan wannan kamfani, saboda ba wai waɗanda ba su samu daman sun bayar ba wai ana nufin su ba haka ba ne. To amma duk da cewa akwai abubuwa waɗanda za ka ga mutane wasu su kawo rashin yadda ko zargi ko waye a ciki, wasu ma su zo suna faffaɗan maganganu marasa daɗi kuma da sunan su masoya ne. To duk wannan ba ma shine ma abu mai muhimmanci ba. A ko da yaushe wanda zai zo ya maka kyakkyawan zato kan cewa za ka yi abin da ya dace, to wannan mutumin mutum ne wanda dole ka ga girmansa, dole ka jinjina masa. To muna jinjina muku kuma muna godiya a gare ku. To yanzu dai gaskiya abin da yake akwai, duba da adadin da aka yi hasashen za a samu daga wannan gidauniya. Kasancewar ma an ce za a fassara fim ɗin Mafiyin Halitta da sauransu, duk da wasu sun ce wai a'a, ai wannan bai kamata a yi kaza ba. To duk dai wannan ba ma shine abin da ya kamata mu yi magana, bayi da muhimmanci wannan magana, amma dai ya kamata mutane su sani cewa komai da mutum ya ce zai yi akwai dalilin da ya sa ya yi. Ya kamata kafin a zo a ce kaza ka yi tambaya. Mafi hikiman mutum a rayuwa shine mutumin da a ko da yaushe kullum yana gaya wa kanshi ban sani ba sai na koya ko sai na tambaya. To da yawa sai ka ga kowa yana ganin shi masani ne, ya sani, zai gaya ma abin da ke cikin zuciyarka da niyyarka da sauransu. To amma dai abin da dai yake akwai, wannan adadin da aka samu gaskiya ko kaso 1% bai bayar na abin da aka yi niyyar a samu ba. Saboda kamar yadda muka so mu gudanar da wannan aikin fassara, gaskiya mun so ne mu ɗauki mutane da yawan gaske waɗanda za su samu kaman za a ba su wani aiki, tunda akwai waɗanda ma suka tuntuɓe mu cewa su shahararru ne ta ɓangaren harshen Larabci, cewa za su ba da gudunmawa da sauransu. Kuma abu ne wanda ma ba ma mutum ɗaya za a sa a ciki ta wannan ɓangaren ba, za a sa aƙalla mutum bakwai, takwas wanda za su ɗora muryar da injiniyoyi ma. Muna so mu sa mutane dai da yawa wanda zai zama na sun samu wani alheri daga cikin wannan aiki, wanda in aka duba abin ma ko ta fuskar addini, ka ba da gudunmawa na farko ga darajar aikin da aka yi, na biyu kuma waɗanda suka shigo aikin nan suka sassamu wani abu wanda su je su yi uzurin rayuwa da abin, wasu su je su taimaki iyayensu, wasu kuma su je su kula da iyalansu. To wannan wani abu ne wanda abin alfahari ne, kuma ka ba da gudunmawa wajen da ka faranta wa wasu a rayuwa da sauransu. To amma yanzu wannan adadi wallahi ba zai yi komai ba dangane da wannan aiki. Saboda haka makomar wannan abu shine kasancewar wannan adadi da aka tara ba zai yi komai ba na wannan aiki. Wannan aiki ba za mu yi shi ba. Tun da dama mu mun ba da dama ne ga masoya cewa in kuna so a yi wannan abu, to ku ba da gudunmawarku a yi wannan abu. To haka ya nuna cewa ko ana so ma ba so ake cancan ba, ko a yi ko kar a yi duk ɗaya ne a gurin akasarin mutane. Waɗanda suka nuna suna so waɗannan mutane ne, sai waɗanda kuma suke da niyya amma Allah bai ba su iko ba. To wannan mun fahimta. To saboda haka wannan aiki, magana ta Allah, ba za a yi shi ba. Wannan kuma kuɗaɗe, me makomar waɗannan kuɗaɗe? To wannan za mu ba da zaɓi ga waɗanda su suka sa wannan kuɗi. Don Allah a fahimci magana ta, waɗanda suka sa kuɗi, wanda bai sa kuɗi ba don Allah a yi haƙuri, ba ma neman shawararsa. Waɗanda suka sa waɗannan kuɗi sun san kansu. Muna neman shawararku idan kuna so, tunda kuɗinku ne kuka sa akan za a yi kaza, kuma yanzu mun fito mun ce kazan nan ba zai yiwu ba saboda kuɗin da aka tara ba su kai ba. To saboda haka sai ku gaya mana waɗannan kuɗaɗen, tunda abu ne wanda aka ce ana so a yi shi kamar na sadakacin jariya. Idan kuna so kun kawo shawara a yi haka, Ana iya ɗaukan waɗannan kuɗaɗe a ba da wata gudunmawa, a'a a nemi wasu wanda suke fama da wata matsala ko ta jinya ko wani abu a biya musu, ko a'a a je misali ko masallaci a sayi ko butoci ko wasu abubuwa ko dai wani abin da dai kuke ganin wanda za a iya yi na taimako da waɗannan kuɗaɗe, sai a yi ku samu ladan hakan. Saɓanin haka, idan kuna so ne a dawo muku da kuɗaɗenku, wannan shi ya fi komai sauƙi a wajenmu. Sai kowa ya turo account number ɗin shi, za mu iya ba da email address ko ba da lambar waya. Kowa ya tura account number ɗin shi, kuma sai mun duba mun ga ya daidai da bayanan da suke a cikin abin da aka turo na bayanan turowa da aka yi. To sai mai confirming, sai mu maida wa mutum kuɗinsa. To kun ga daga nan an dai hau kuma an ga cewa abin ba zai yi ba, yanzu an sakko. To wannan dai shine jawabi gaskiya dangane da wannan al'amari, wanda kuma muna ganin daga bayan mun yanke hukunci bisa shawarwarin ku waɗanda kuka ba da wannan gudunmuwa. To shi kenan, wannan magana kuma ta zo ƙarshe, an rufe ta kenan, sai kuma a fuskanci wani abin zuwa gaba insha Allahu. To wannan dai shine bayanin. Mun gode muku sosai sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya daraja ku, Allah ya taimake ku a rayuwarku ta duniya da lahira. Mun ji daɗi, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.